أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan yammaci. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, domin halartan rufe tafsirin da malaminmu yake gabatarwa, Dr. Mansur Isa Yalwa, ba a bisa yadda aka saba ba. A rufe abin nan tafsirin Ramadana kusan tsakiyar watan Ramadana. Amma dai abin da muka samu, muna fatar Allah ya sanya mana albarka a cikinsa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ina amfani da wannan damar miƙa saƙon maraba ga shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Bauchi, wanda ya taho da tawagarsa. Cikin tawagar nasa akwai sakatarensa na jihar Bauchi, akwai daraktansa na protocol, akwai darakta na social media, sannan kuma akwai publicity sakatare na jihar Bauchi. Muna musu maraba, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi da wannan zumuncin. Sannan muna marabtar shugaba kuma babban limami na masallacin Anas bin Malik, inda malam yake gabatar da darussa a abin nan a bayan Ramadan, Barista Al-Mustafa Suleiman Hassan. Muna fatar Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da ladan zumunci. Dab da malam zai tsaya, mun marabci isowar malaminmu, uba a gare mu, Professor Salisu Shehu, Vice Chancellor na Istiqama University da ke Sumaila, tare da wanda suka taho tare. Muna musu maraba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan a tanan gefen kuma akwai waɗanda dama su ne masu abin, su ne masu shirya tafsirin, su suke ɗaukar nauyin gabatar da tafsirin, shugaban shura Dr. MS Adam da kuma ainihin tim ɗinsa da suke aiki tare. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Su kan tare da su aka fara karatun. Sai can gaba akwai sarakuna, iyayen ƙasa, sannan kuma da shi mahaifin gare mu, mahaifin Dr. Mansur Isa Yalwa, wanda kullum da shi ake buɗewa kuma da shi ake rufewa. Tawagar abokai da suka zo domin halartar wannan rufe karatu, muna fatar Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Zaman mu muna so ya zamo a taƙaice insha Allah ta'ala. Don haka a yanzu bagiren ya kamata a ce da Malam Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo shi zai gabatar da jawabi, amma saboda bai iso ba, za mu gabatar da wanda mai yiwuwa da ba shi ba ne zai gabatar ɗin a yanzu sai ya fara. Wanda za mu gabatar ɗin shine Profesa Jibrin A. Salahu, wanda shine sakatare na shura. Zai zo ya gabatar mana da jawabi a madadin ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, shi zai wakilci Vice Chancellor na Abubakar Tafawa Balewa University, wanda a yanzu haka yana hanyar sa na tafiya umra. Sannan kuma shine zai yi magana a madadin shi chairman na shura da su gaba ɗayansu tim ɗin waɗanda su ne suka ɗauki nauyin shirya tafsiri. Sannan kuma shi zai yi bayani har yanzu a madadin Muslim Umma na ATBU gaba ɗaya. Don haka zai hau kujera ne na ɓangarori guda uku. Don haka shi za mu fara sauraron jawabinsa insha Allah a taƙaice kafin mu je na gaba. Don haka Professor Jibrin A. Salahu, muna gayyatar ka ka zo ka gabatar mana da jawabin ku insha Allah. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manyan manyan malamai wanda suke nan, mahaifin malam, su manyan-manyan baƙi, malamin jami'a da ma'aikacin jami'a da ɗalibai gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu daman wakiltan, da ya ba mu dama zuwa yau.
Mu je wannan tafsir na rufewa a nan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa. Ni aiki na ba aiki mai wahala ba ne. Yawanci zan yi godiya ne kuma in ɗan ja hankalinmu cewa amfanin darussa da aka muna ko karatu da aka muna shine mu tabbaka ayyukanmu. Ba amfani ka ji karatu kuma baka yi amfani da shi ba. Gara ya kasance kana da ilimi kaɗan amma kana tabbaka aiki da shi akan ka tara ilimi mai yawa wanda zai zama maka kaya ranar tashin kiyama kuma baka yi aiki da shi ba. So saboda haka ina son dukkanmu daga kan mamu da suke nan da manyan-manyan malamai da muka saurari wannan babban malaminmu Dr. Mansur Isa Yalwa, Allah ya ba mu dama aiki da darasi da abubuwa da muka ji. Kuma dukkanmu mun ji cewa karatun Ƙur'ani yana da fa'ida ainun. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari a wannan watan Ramadan, a da wajen watan Ramadan insha Allah a ci gaba da karatun Ƙur'ani. Kuma ba karatu kawai ba, mu yi ƙoƙari kuma da fahimtan abin da muke karantawa da kuma aiki da shi. Muna roƙon Allah ya ba mu dama mu yi aiki da duk abin da muka ji a wannan tafsiri da abin da za mu ji nan gaba. Kuma muna addu'a cewa akwai wasu wanda bara suna nan, amma bana Allah bai kaddari halanta su, sun koma ga Ubangijinsu. Allah kuma ya gafarta wa musulmai gaba ɗaya. Allah ya ji kansu, mu kuma da muke raye ba ƙarfinmu ba ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama da Allah ya bamu. Allah kuma ya bamu daman baɗi ma ya zama muna raye mu saurari tafsiri, mu samu shekaru masu yawa a nan gaba. Muna jin tafsiri kuma muna aiki da abin da za mu ji. Kuma ina so in yi godiya wa manyan-manyan mutane da suka zo daga cikin gari, ta ɓangaren Jibwis da kuma ta ɓangaren da suka zo daga Kano, Professor Salisu Shehu da tawagansa da duk manyan-manyan mutane da suka so, ina muku godiya. Kuma ina godiya na musamman ga mahaifin wannan hamshakin malami, Malam Isa. Godiya muke, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar mu tare, ya ba mu shekaru mai yawa, ya zama an ci gaba da jin wannan tafsiri. Muna godiya wa masu gari, sarakuna ɗin da suka zo suka samu damar halarta. Kuma muna godiya wa duk ɗalibai da duk malamai da duk wanda na manta dai, duk na haɗa gaba ɗaya, ina muku godiya. Ubangiji Allah ya karɓa muna a matsayin ibada kuma ya ƙara muna shekaru yawa mu yi ta amfani da duk abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, daidai lokacin da muke sauraron jawabin da shi Profesa Jibrin A. Salahu ya gabatar a madadin ɓangarori guda uku, alhamdulillah mun samu isowar shi malaminmu Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Don haka muna maraba da isowar malam. Ba tare da mun wani ɓata lokaci ba, insha Allah ta'ala kawai kai tsaye za mu gabatar da malam saboda ya zo ya gabatar mana da jawabinsa a madadin dukkanin waɗanda suke da daraja da matsayi na waɗanda suke malamai a gare mu. Don haka Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, malaminmu, malamin malaminmu, muna gayyatar malam ya zo ya gabatar mana da jawabinsa saboda mun san daga nan insha Allah kai tsaye malam zai wuce ne wajen gabatar da karatunsa insha Allah ta'ala. Don haka malam muna gayyatar ka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu wani abu da za mu iya yi wanda ya wuce godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine da rahamarsa da lutufinsa da ikonsa ya ba mu damar samun wato halarta wannan wata mai albarka, kuma har ila yau ya ba mu ikon halartar irin waɗannan wurare, waɗannan majalisai, masallatai, ɗakunan Ubangiji, domin sauraron littafinsa da jin wa'azi da karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, duk wata ni'imar da za ka rayu a cikinta baya ga wannan ni'ima take. Don haka muna buƙatar wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin irin wannan dandazo na al'umma, kuma mafiya yawan waɗanda nake gani duk matasa ne, wanda yake nuna cewa mustaqbalul umma, wato rayuwar al'umma a nan gaba, akwai abin mai faranta rai ƙwarai da gaske. Idan za a samu irin waɗannan zaratan matasa masu jini a jika, su ba da rayuwarsu ga Allah subhanahu wata'ala, su ɗauki addininsu da muhimmanci, to ƙasar mu insha Allah muna zaton nan gaba za a samu canji ba kaɗan ba. Abinda muke kuka da shi shine rashin samun tarbiyya ta addini a cikin zukatan waɗanda suke riƙe madafan iko a ƙasar nan. Da yawa daga cikinsu, ba duka ba, da yawa daga cikinsu ba su san wani abu addini ba, kuma ba sa tunanin alaƙarsu da Ubangiji. Ba wanda yake tunanin ranar da zai tsaya gaban Allah subhanahu wataala ya masa tambayoyi akan abin da Allah ya ɗora masa na nauyin al'umma. Baya tunanin yau mai komun nasu li rabbil alamin. To wannan shi ya jawo dukkan balahira da muke ciki, dukkan wasu wahalhalu da matsaloli da muke ta fuskanta, kuma ake ta faɗi tashin ya za a ciwo kansu. To da irin waɗannan majalisai, da irin waɗannan damammaki da ake samu na ilmantarwa da karantarwa, ta nan ne ake iya samun gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Canjin da za a samu kuma daga zuciya yake. Idan zukata suka canza, to gangan jiki daman tana biyayya ne ga abin da zuciya ta ƙudurce ta yi niyyar aikatawa. Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb, wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Idan zukata suka gyaru, to alhamdulillah, duka rayuwar ɗan adam ma za ta gyaru. To kuma babu abin da zai gyara zukata irin sauraron Alqur'ani da abin da yake cikinsa na shiriya da rahama ta Ubangiji. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Saboda haka wannan shine abin da za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya a kansa, samun dama mu zo mu saurari karatun Alkur'ani. Kuma yana daga cikin ni'imar Allah subhanahu wata'ala da ya yi wa ƙasar nan, wato samun matasa waɗanda suka je suka yi karatu mai ma'ana, karatu wanda yake na wato mai tushe, karatu cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka san rayuwar al'ummarsu, kuma suka zo suka sadaukar da lokacinsu da duk abin da suke suka bari domin karantar da al'umma. Idan aka duba za a ga cewa a shekaru can baya, shekara 40 baya, galibi za ka samu waɗanda suke tafsirin Alkur'ani da karantarwa dattawa ne tsofaffi, kuka je kuma masu sauraron ma duk irinsu ne, kuma ka samu ma wasu duk bacci suke yi ba, wasu sun gaji. Da a haka muka tashi muka ga ana majalisan tafsirai, amma yanzu ka zo ka ga yadda aka samu canji. To ƙasanmu ko da kuwa ana samun ci baya ta fuskar abin da ya shafi rayuwa ta duniya, to amma a sha'anin addini muna samun ci gaba. Wannan shine kuma babbar wato ni'ima da Allah subhanahu wataala ya wa ƙasar nan. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana akan abin da ya yi mana, kuma ya yawaita mana irin su Professor Mansur Yelwa, wanda ya sadaukar da lokacinsa da dukkan wasu al'amuransa. Yana da nauye-nauye da yawa a kansa. Iyalinsa kusan duk suna Kano tare da mu, amma ya sadaukar da lokacinsa yake zuwa nan. Tun da ya bar, wato ya koma da aiki Kano, bai saki karantarwar da yake a nan ba. Da wahala ka samu irin wannan.
Tafiya ce wanda an sani tsakaninmu da Kano, titina ba kyau, abubuwa duk sun lalace, aka zo aka shiga insecurity, amma duk wannan bai dakatar da shi ba, ya ci gaba da zuwa domin ya ba da ilimi. Babu shakka wannan abin a yaba masa ne kuma a yi masa addu'o'i na alkhairi. Yanzu ma da kuka yana rufewa, wani jihadin zai tafi. Muna masa addu'a Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ayyukan da yake yi da ire-irensa da abokansa da ɗalibansa, Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Manya-manyan iyaye da suke nan gurin, daga kan shi mahaifinsa da sauran manyan malamai da suke wannan jami'a da shugabannin kwamitoci da ake da su, da ɗan uwanmu Profesa Shalif Shehu, shugaban jami'ar Istiqama, da yana ɗaya daga cikin waɗanda koyaushe irin wannan ayyuka na alkhairi suna kan gaba. Muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani. A yi haƙuri, ina gaggawa saboda lokacin fara karatu ya karatu, amma dai na ji daɗin zuwa ƙwarai da gaske. Ko ba komai muka yi fuska ido biyu da ku, babu shakka wannan abin farin ciki ne. Allah subhanahu wataala ya ƙara muku albarka, ya albarkaci rayuwarku, ya albarkaci kwanakinku, ya albarkaci komai naku, ya ba ku ilimi mai amfani. Ina godiya ƙwarai da wannan dama da aka bani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai dai ta wasa.
Shugaba. To alhamdulillah, Allah ya saka wa Prof da alkhairi da waɗannan gwalagwalan kalmomi da ya zo ya amfanar da mu, da kalmomi kuma na ƙarfafa gwiwa na jin cewar har yanzu dai Profesa Mansur Isa Yalwan namu ne. Amma dai damuwa ta ɗaya da nake so in miƙa ga shi ciyaman na kwamitin shura, Dr. MS Adam. Profesa Mansur ya tafi Kano, an ɗora masa mas'uliyat da yawa, amma dai bai taɓa ba abin da ya taɓa raba mu da shi, kuma bai taɓa raba mana Ramadan gida biyu ba. Amma bana Turai sun murtsa daga ya raba mana Ramadan ɗin mu gida biyu. Kuma wai Hausawa suna ce in kaga kare yana sun na takalmi. To gaskiya gaskiya dokta, a sa ido sosai, a ɗauki dukkan matakan da su ya kamata a ɗauka, kar ya zamo an kasa ƙwace shi a cikin gida ba mutanen waje su ƙwace mana shi. Allah madaukakin sarki ya mana gudumawa. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan sadaukarwar. Allah ya karɓa masa, Allah ya sa masa a mizanin kyawawan ayyuka. Muna amfani da wannan damar mu yi maraba ga wakilin 'yan kwanan Bauchi, Alhaji Adamu Mu'azu, wanda a wajenmu yanzu a wannan majalisin shi yake wakiltar fadar mai martaba Sarkin Bauchi a wannan majalisin na rufe karatun shi malam a yau. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi da lokaci da ya ba mu ya kasance tare da mu. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gayyato, na'am. Insha Allah gabanin ya dan mu zo gabar da zai dan gaya mana kalmomi nasu na iyaye, za mu gayyato shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Bauchi, Barista Garba Hassan, wanda Barista Garba Hassan tun tale-tale na tutiya da shi cewa mentorsa ne. To don haka yau gashi malam ya zama abin da ya zama mentor, kuma ya zama shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa na jihar Bauchi. Don haka ga malam a kujeransa, muna gayyato mentorsa kuma sai ya zo ya gabatar mana da jawabi na sa albarka shi ma. Allah shiga ta bala, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد نبي الأمي، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الكرام. Wato mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, irin ko lokacin da shi Sheikh yake ba da shawara, yake faɗan magana, muke ba shawara, ni ma lokacin ina da saurayi saurayi, amma kuma ya zamanto kana saurayin kana samartakan damuwanka addini. Yana university ya samu zuwa Nace masa, to duk inda ka je ka dawo ka tabbatar da kayi law ɗin nan. Alhamdulillah, yanzu ga ilimin addini, ga ilimin zamani, ga ilimin shari'a. Ta inda ka taba shi ya zama yardan Ubangiji. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ni magana da nake so in faɗa guda ɗaya ba shi da yawa. Shine yanzu kun ga an yi zaɓe a ƙasar mu, an samu shugabanni. Babban matsalar mu a Najeriya, kamar yadda yana jin Dokta ya ɗan faɗa, shine rashin amana, rashin tsoron Allah. Ya wajaba a kanmu, kuma duka laccarori na universities da makamancinsu su rinka inserting irin waɗannan da'awa a zukatan 'yan Najeriya musulmai musamman. Ku so ƙasar taku, ci gaban ƙasar fiye da aljihunku. Muna da wannan matsala. Kowa in ka same shi damuwansa kuɗi, damuwansa money, ba wai damuwar ƙasar ta ci gaba ba. Duk waɗanda ka ga suka ci gaba a duniya yau, irin su America, su irin su Ingila, harsa irin su Saudiya a nan da sauransu, sun hamiya muhimmancin ƙasarsu ta ci gaba shi ya jawo su suka samu ci gaba. In ka tafi Saudiya za ka ga kowane shekara, kowane shekara an kaje sai ka samu canji, development na ci gaba. Lokacin da na tafi South Korea da aka gwada, kar ku mance sun samu yancin kansu shekara ɗaya da Saudi a da Najeriya. Asali da ita ce ma ƙasar da tafi kowa talauci a duniya, amma da yake son ƙasar tasu ya yi yawa, sai ka ga gashi nan yanzu fa tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe a duniya masu ƙera ababa da ci gaba. Kullum ina ganin kamar ba zan zamanto na yi kuskure ba in na ce allura ma ba mai kyau wannan ko fil ba mu kera ta a Najeriya. Waɗannan ba abu wani abu ne yake jawo waɗannan ababen ba. Muna da yara wanda za su iya, suna da ilimi, in sun kasa damu, in suka sami dama, ba mota ba, wala har jirgin sama, in suka samu support daga university da sauransu, za a tada ita Najeriya ne. Amma yanzu ko keke da kyau wannan sai dai a ce a yi assembly nata a Najeriya. Kun san abin da yake faruwa? Saboda kowa yakan zo ne da burin shi ya zama wani, ya gina gidaje, ya yi wancan, ya yi wancan, amma ba ya ci gaba, ya kawo ci gaba wa ƙasar ba. Wannan kuma matsala ne. Dole kuma mu riƙa sa, kamar yadda malam ya faɗa, in kai lecturer ne, wato yani duk inda kake, in kai musulmi ne, kafin ka bar wurin muna so mu ga asar al'asir. Ka zama menene sunan babban university na an professor, vice chancellor a university, Allah ya baka matsayi. To kafin ka bar university, mai ka bari wa musulunci wanda za a ga gurbin ka a ce malam professor wani ya zauna a nan? Idan ka samu kaman kai director ne, kai commissioner ne, kai menene, anta muslim, to idan ka zauna ma za ka wainal asir, ina ne za mu gani mu ce musulmi ya zauna a nan wurin? Babu lokaci, amma bari ba ku misali guda ɗaya a gurguje. Wannan masallaci, na sha faɗan wannan magana, wannan masallaci na ina, na Township Police Station. Wallahi wani DPO ne ya zo zauna a wani DPO wannan ban san yarensa ba, Bahaushe ba ne, amma dai musulmi ne. Za a gan shi ma har bilici yake yi, za a gan shi yana sa ma irin abin na a hannu. Kar ka damu, amma zuciyar tana da kyau. Ya ce fa ba zai bar nan ba a rinka sallah kawai a sa ɗan dutse a kewaye, ya ce sai ya yi masallaci. Na yi damuwa da abu da ya samu rikici ya faɗi daga headquarter, ana ce bai isa ba, shi kuma ce wallahi sai dai in zan faɗa sai na masallaci. An je kaman an yi ɗan rabin ginin, aka sa shi dole ya bari, sai ana kewayawa, ana shiga, ana sallah, iya inda ya tsaya kenan. Amma daga ba dole aka samu wani kuma shi ma zo ya kifa, aka kare ba zuwa ko masallaci ba. In ka samu wani da za ka sa musulmi kai, saboda haka da yawa musulmi mu Sa kishin addinin mu a zukatanmu duk inda muke. Wani abu yana damu shi ne, kamar yadda ɗazu malam ya karanta, Allah zai gafarta maka akan zunubanka, akan laifuffukanka. Amma ku tuna shahid wanda aka kashe shi a gurin yaƙi, Allah ya riga ya gaya mana ‘yan wuta a ‘yan aljanna ne. Amma wallahi in akwai haƙƙin wani da ya yi kafin ya mutu, in ya ko ya yi gululin wani abu ko bashin wani yana kansa, in ya zo zai shiga aljanna za ce dakata, mun san kai dan aljanna ne, mu Allah ya alkawari, amma ina haƙƙin wani da kari shahid ba, sai ya warware wannan sannan ya wuce shiga aljanna. Saboda haka mutane za ka gansu sun samu aiki mai yawa, amma za ka ga wanda ya zo gaban Allah, wani yana jan akuya, wani yana jan abun nan, wanda ya sata duk abun da ƙasar za ka zo, sai ka zo ka samu manzo ka ce masa, eh ya Rasulullah, gashi ba halin da nake ciki. Sai annabi ya ce maka kad balagtu, na riga na isar da saƙonni. Haƙƙi Allah ba ya bari in ka cuci wani, wallahi duk yadda kai a lahira sai ka biya, ko kuma ka shiga wuta. Saboda haka ne sata da za ka yi, ka yi wannan, ka yi wannan, ko na gwamnati ko na wani ka zalunce shi, wallahi sai ka ga wannan ran tashin alƙiyama sai ya zamanto maka obstacle. Don Allah adil ne, mai adalci ne, ka cuci wani ko ba zai bari ba sai ya rama. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana malamai irin su Malam Isa Alam Mansur da makamancinsu a nan ƙasar. Kuma shugabanninmu da aka same su suka zo shugabanni, Allah ya sanya musu tsoron Allah a cikin zukatansu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin. Wa salatu wa salam ala khayri khalqi Rahman Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shugaba da alkhairi. Ina ga a gurguje ba sai na zauna ba. Muna fatar Allah ya sauke su lafiya shi da tawagarsa. Allah Ubangiji ya maimaita mana irin wannan ziyarar shekaru aru-aru masu yawa. Allah ya maimaita mana Ramadana da yawa a rayuwarmu. Abin da nake tunawa shine wani lokaci a can baya da Profesa Mansur a yau, Mansur Isa Yalwa Gaya a jiya, yake gayyato mu mu zo mu halarci rufe tafsiri na Barista Garba Hassan a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Yau kuma gashi shi ya zo ya halarci rufe tafsirinsa. Wannan rayuwa Allah Ubangiji ya ƙara mata albarka. Za mu gayyato wakilin 'yan kwanan Bauchi ya zo ya ɗan gaya mana kalmomi takaitattu insha Allah ta'ala mu samu albarka daga bakin sarakuna iyayen ƙasa. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Allah, muna ƙara gode maka da ka albarkace mu da irin su Malam Mansur. Allah, muna maka godiya.
Ubangiji Allah ka ƙara yawaita mana irinsu. Kuma Allah muna maka godiya da ka ja kwanan mahaifinsa ya zamo wannan abin da ya yi ya dasa dashensa, ga shi ya girba da hannunsa. Har ya tuna mini da wani kissa ko wani labari da ake bayarwa na wani sarki ya yi hawa ya fita kilisa, sai ya haɗu da wani tsoho ɗan shekara 80, gashi nan ya zo yana shuka icen tin. Sai ya tsaya yana mamaki, ya ce a kira masa tsohon na, a kira shi. Ya ce, dattijo, ka san abin da kake shuka ko? Ya ce, na sani. Ka san shekarun ko da yake yi kafin ya fara yaya? Ya ce, na sani. Ya ce, da sarki zai amince mini sai in ba shi amsa. Haka sai an amince maka, ba za a taɓa lafiyansa ko mutuncinsa ba. Ya ce, to da zuciyan sarki, da zuciyan kowa irin na sarki ne, ai da yau ba mu cin tin, da itacen tin ɗin nan ba mu cinsa a yau, domin wanda muke cin ai ba mu muka shuka ba. Sai sarki ya yi tunani, ya ji daɗin wannan magana, sai ya ce a bashi dirhami 4,000. Sai ya ce, to ka gani, ga wannan itace sau ɗaya yake haihuwa a shekara, kuma sai ya yi wannan shekaru kafin ya haihu, gana wata shekara ba ya fara yaya. Sai ya ji daɗi, ya ce to a ƙara masa dirhami 6,000. Ya ce to ka gani, icen da ke haihuwa sau ɗaya a shekara, ga shi yana bai shekara ba haihuwa sau biyu. Sai tsohon nan ya ce, wannan dattijo mai hikima, an mun bi nasa da abin da muka zo da shi ma duk zai kare. To alhamdulillah, yau gashi mahaifinsa da ransa ga da da ya fara cin 'ya'yansa, ba ma shi ba, mu ma muna nan muna cin albarkansa. Allah ya saka masa da alheri. Abin da nake godiya a kai shine godiyan da muke wa innan maluma da suke ƙoƙari su fitar da mu daga sifa irin ta dabbobi, jakuna da karnuka da aladu. Yaya ne siffan jaki? Allah ya ba da misalinsa, ya hamilu asfara. Za a ga shi da ɗauken kayan littattafai, amma bai san menene yake ɗauke da shi ba. Yau sai ka ga musulmi ya mallaki ƙur'anai da yawa a gidansa, amma in ya buɗe babu abin da zai iya gani sai zane. Ba wazan ce karanta ba, zanen kawai yake gani, shi zane ne a wurinsa, bai iya karantawa ba. Babu abin kunya da takaici da ya wuce wannan a ce musulmi zai ɗauki ƙur'ani ya buɗe ba zai iya karantawa ba. Amma yau cikin yadda Allah, malaman nan suna ta ƙoƙari suna koya mana yadda ake karanta wannan alƙur'ani. Allah ya saka musu da alheri. Idan ma ka samu mai ƙoƙarin yana karantawa, ba yi fahimtar me yake karantawa. Yau malaman nan suna fahimtar da mu abin da Ƙur'ani yake faɗa. Amma da in ma ka samu mai ƙoƙari kenan kawai ya karanta, wanda ba da ƙoƙarin kan in kaga ya ɗauko Ƙur'anin ya karanta ko zai karanta, ya shiga masifa ne. To zai ɗauka ranar zai tuna da Ƙur'ani yana magani, to shine za a ɗauko kuma a karanta. In bai iya karatu ba ya ce, mala a karanta mana, mun shiga hali ga kani gayi. To alhamdulillah da muka samu malamai da suke jawo hankalinmu kullum ya zama Ƙur'anin nan muna tare da shi. In ba mu iya karanta shi ba, mu koyi karatunsa. In kuma mun koyi karatunsa, mu rinka karantawa. An muna karantawa kuma mu nemi ma'anansa, an kuma mun san ma'anansa, mu yi aiki da shi. To alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi da suke fidda mu a wa'innan sifofi ta jakuna. Kuma bayan wannan suna koya mana tarbiya, suna tunatar da mu, suna kore mu daga sifa irin na karnuka. Shi kullum kare kansa yake so, in ya samu abinci shi kaɗansa ya kore, ko har ‘yan uwansa zai kore su, sai shi kaɗansa. Saboda haka mai bashi ma kullum mai gidansa ran da bai bashi ba zai ta haushi, yana zuwa zai ta masa haushi. Amma ran da ya bashi kai yana ɗaga wutsiya, yana karkaɗa, yana shafa shi da kan. Amma ran da duk bai bashi ba sai zaki.
To yau haka muka zamo, kullum mu sai dai a ba mu, in kuma an ba mu kanmu kawai muke so, kuma ran da ba ba mu mu ta zaki, ba mu tuna alherin da aka mana. Saboda haka malam muna godiya, Allah ya saka mu da alheri. Kuma har yanzu suna kore mu daga sifantuwa irin na aladu. Shi alade kullum yana cikin ƙazanta ne, ba za a gan shi a wurin abinci mai kyau ba, a'a, sai ruɓaɓɓe ko najasa. In ruwa ne ma ba za a gan shi ya shiga ruwa mai kyau ba, sai dai kwata. Shi kullum yana cikin ƙazanta ne. To yau haka rayuwarmu ya zamo, ba ma neman halalinmu, kullum ko kawai da haram, haram kawai muka damu da shi ko ta halin yaya. Har an ka samu ma a zo ana maka munna, ana taya ka munna ka samu hanyar haram. To alhamdulillah, malamai yau suna ƙoƙarin su fitar da mu, su mai da mu mutane, su raba mu da waɗannan halayya munana. Allah ya saka musu da alheri. Daga ƙarshe muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama mana irin su Malam Mansur. Kuma Allah muna roƙonka ka ƙara masa nisan kwana, ka ƙara masa ilimi mai amfani, Allah ka ƙara masa haƙuri, ka ƙara masa juriya, ka ƙara masa fahimta. Iyayensa kuma Allah ya saka musu da alheri. Su ma wannan makaranta da suke ɗaukan ɗawainiya, suka ba da wurin karantarwa, suke ɗaukan ɗawainiya, dukkan wanda suke da hannu na yaɗa wannan ilimi, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sa kar su gajiya. Daga ƙarshe muna jan hankalinmu, lallai ne abin da muka karanta ya zamo muna aiki da shi, domin ilimin da ba a aiki da shi to sai ya zama hujja fa a kanka, ba hujja gare ka ba. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka koya, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya karɓa mana wa'innan ayyuka ɗin. Allah ka shirye da mu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah muna roƙonka ka ƴanta mu cikin wanda kake ƴanta cikin wannan wata. Ubangiji Allah ya riko da hannun shugabanninmu, Ubangiji Allah ka tilasta su su yi mana adalci, mu kuma Allah ka ba mu ikon musu biyayya akan aikin alhairi. A daga ƙarshe ina ƙara miƙa godiya, Allah ya saka da alheri, yadda muka ga na bana lafiya, Allah ya sa na baɗi a yi da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Muna fatar Allah ya amfanar da mu da waɗannan gwalagwalan kalmomi da muka saurara daga wajen shi wakilin mai martaba Sarkin Bauchi. Ɗaya daga cikin iyayenmu kuma malamanmu ya yi wani tsokaci da muke ganin ba mai sama tsallake tsokacin nasa ba. Ya ce tun da Allah ya azurta mu a wannan muhallin muna tare da Professor Salisu Shehu, Vice Chancellor na Istiqama University Sumaila, lallai babban kuskure ne a ce mun kammala taron nan bai ɗan amfanar da mu da ko da kalmomi na mintoci 2 ko 3 ba. Mun roƙi alfarmar shi Vice Chancellor, ya ce duk da cewa shi Dr. Mansur yana kan hanya ne, yana gaggawar ya samu dai a samu a kammala ya kama hanya, amma dai ya amsa mana insha Allahu zai ɗan sanya mana albarka insha Allahu na takaitattun kalmomi. Prof, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم, وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين, وبعد. Tare da dukkan girmamawa ga duk waɗanda ya kamata a girmama su a wannan majalisi, amma musamman shi malamin da yake gabatar da tafsiri a wannan majalisi, jama'ar musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jiya muka haɗu da a Sheikh Alprof Mansur Isa Yalwa a wajen tafsirin Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, sai yake cewa yau zai rufe tafsirinsa, don haka zai so na halarci wannan majalisi na rufewa. Na ce insha Allahu tabaraka wa ta'ala zan yi ƙoƙari na halarta bayan tarawi ko, sai ce a'a, bayan la'asar, ai saboda zai yi tafiya mubasharatan bayan an rufe, shine a daidai wannan lokaci. To alal haƙiƙa ba zan tsawaita magana ba, zan yi kalmomi guda biyu. Kalma ta farko, jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan baiwar da ya yi mana da irin su Profesa Mansur Isa Yalwa. Allah ya ƙara musu baiwa da albarka a rayuwa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara fito da wannan baiwa ta hanyar cira shi. Yanzu Allah ya cira shi, ya ɗaukaka shi, ya zama international scholar. Zai je ya gabatar da international tafsir. Ya zama abin alfahari gare mu a Bauchi, abin alfahari a gare mu a Najeriya. Amma wannan ƙari ne akan dama irin wannan internationalization da Allah ya yi masa. Allah ya fara internationalizing ɗinsa lokacin da ya kai shi musabakar Alƙur'ani, ya wakilci Najeriya a musabakar Alƙur'ani a Makkatul Mukarrama, Mahbadul Wahayi, inda aka fara saukar da Alƙur'ani, aka saukar da Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ya je ya karanta Alƙur'ani mai girma. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya ci gaba da fa'idantar da duniya baki ɗaya. Kun ga yanzu abin ya wuce fa'idantar da jihar Bauchi ko fa'idantar da arewacin Najeriya ko fa'idantar da al'ummar da take magana da harshen Hausa. A'a, zai fa'idantar da duniya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma iliminsa albarka, ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Magana ta ta biyu zan ɗora, zan gina ne akan maganar da shi malaminmu Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemo ya yi na cewa ya yi farin ciki yadda ya ga dandazon matasa a cikin masallacin nan. Babu wanda wannan ba zai faranta masa rai ba. To akan wannan nake so na gina magana ta da nake so na yi. Muna ganin yadda wato misali matasa suka rufo, suka fuskanto zuwa ga addini da kuma ilimin addini musamman. Daga cikin iyayen ƙasa da ya gabatar da jawabi a nan ya yi bayanin irin yadda aka samu ci gaba akan harkar ilimin Alƙur'ani mai girma. Lokacin da muke yara ƙanana, in ana tafsiri yawanci za ka samu tsofi ne a cikin masallatai. Mu matasa ba ruwanmu, daidai mu jira lokacin tashe mu je mu riƙa yin tashe, mu rinka kiɗan gwauro. Amma yanzu masallaci za ka ga ya cika dankam da matasa. To musamman matasa ɗaliban ilimi, ina so na yi kira cewa matasa da suke kan harka ta ilimi, ɗaliban ilimi, ku yi koyi da irin ɗabi'un Profesa Mansur Isa Yalwa.
Wato ku sa ilimi kawai a gabanku, kar ku sa hayaniya a rayuwarku. Ku sa ilimi a gabanku. Duk wanda yake bibiyan majalisosi na Profesa Mansur Isa Yalwa zai ga babu abin da isa a gaba in ban da zuba ilimi da gabatar da ilimi. Baya shiga hayaniya, ina fata ana fahimta. Baya jawo kace nace a cikin karatunsa. Shiryar da al'umma da faɗakar da al'umma da nasiha ga al'umma, abin da isa a gaba kenan. Ina kira matasa, domin yanzu wani abin da wato muka ga yake tasowa shine wato ɗabi'antuwa da wato ɗabi'a ta jidali a ilimi. Ilimi ya zama ana yin sa saboda jidali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wannan ilimin, cewa duk wanda ya yi ilimi kawai don ya zo ya rinka jidali da wato ainihin misali malamai, to wannan ba a son wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. Mu tarbiyyantu, abin da yake ado na ilimi shine tarbiyya. Wato ya zan ilimi ya samu ado da tarbiyya, shine wanzan ana aiki da ilimin kuma ana tarbiyyantuwa da tarbiyya ta Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. Wannan su ne iyakan kalmomin da zan yi. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. شيخنا كيف حياكم الله. الحمد لله، ما شاء الله، بارك الله فيكم.
Allah ya saka da
الحمد لله. آمين.